Madalla, a gaida Rukayya Basha. Yanzu kuma za mu je ga manyan labarai da suka yi fice a wannan rana, inda a yau a wannan safiyar kuwa muke tare da Nuruddin M. Abdullah, wanda shine edita na jaridar 21st Century Chronicle da ke nan babban birnin tarayya Abuja. To Nuruddin, barka da kasance da mu a wannan
Allah Amina, barka ka dai.
To kusan zan yi cewa yau manyan labaran da ya shafi gayyata da majalisa ta yi wa wato shugaban riƙo na hukumar EFCC ne, Abubakar Bawa, don jin ba'asi akan dukiyoyin ƙasa da ake ta magana cewa an ƙwato su daga hannun waɗanda ake zargi da aikata almundahana da dukiyar ƙasa. Sannan kuma akwai wato sabuwar badakala ta ƙara tasowa a ƙasar Mali, inda yake tuni har shi wato gwamnatin riƙon ƙwarya ta ƙasar wacce aka yi wa juyin mulki ɗan tsakanin nan har ma ta sanar da cewa sun ajiye wato muƙamin su sakamakon abubuwan da suka faru daidai lokacin da suka zanta da wani jami'i na hukumar ƙasa, wato ƙasashen nahiyar Afirka da suka je domin tattauna da su. To yanzu dai bari mu fara da shi gayyatar da ta majalisa ta yi wa shugaban riƙo na hukumar EFCC Abubakar Bawa. Wasu suna ganin cewa ai tuni ya kamata a ce majalisa ma ta gayyace shi domin ganin cewa matsayin wanda ya zo sabon riƙo na wannan hukuma, ya kamata a ce ya zo ya ba da ba'asi, a ji irin yaya hukuma take a da, kuma wani irin abubuwa ya sa a gaba, domin a ga cewa babban abun da irin dukiyoyin ƙasa da ake magana cewa an kwato su, a san a ina suke, sannan kuma wanne irin tsare-tsare hukuma take domin a ga cewa ta ci gaba da ayyukanta wajen yaƙi da ta'addancin nan. To amma ba ka wajen yaƙi da almundahana. To amma naka tunanin, kana ganin wannan gayyata ta yi mishi, wani irin tasiri ke ganin za ta yi a wajen yaƙi da cin hanci?
To, Malam Aminu, ni bai tsammanin wannan gayyata da aka yi mishi zai yana da wani abin da zai amfanar ba. Dalili na kuma shine shekaru 16 tun zamanin Obasanjo, tun hukumar EFCC bata shekara 4 ba aka fara maganan abin da aka kwato ɗin nan, tun zamanin Ribadu. Duk majalisa wannan ka'ida ne dama, duk in aka zaɓi sabbin 'yan majalisa, aka yi zaɓe, in suka zo, kamar yadda ake gyara kundin tsarin mulki, sun mai da abin ya zama kawai recurring decimal ne, ya zama routine ritual kawai. A kira shi a zo a yi ta wannan a kamara, a yi ta tafi, shi kenan. Bari baka misali, kusan idan ka cire Malam Nuhu Ribadu, wanda shine shugaban hukumar ta farko tunda Obasanjo ya kafa ta, ba kusan shugaban da aka cire shi ba tare da an tuhume shi da taimaka ma kanshi daga cikin kuɗaɗe ko kuma wasu ƙadarori da hukumar ta kwato ba. Bayan an cire Malam Nuhu Ribadu, aka kawo Hajiya Farida Waziri. Hajiya Farida Waziri ta Jonathan ya sallame ta ne based on irin waɗannan hujjar zarge-zarge na cewa ta dulmiya hannayenta cikin kuɗin da aka karɓo, da kuma ta cefanar da wasu manyan kadarori, manya-manyan jiragen ruwa masu ɗauke da ɗanyen mai, manya-manyan motocin alfarma. Idan ka je wurin National Mosque, za ka je ga daji ne kawai, jifa-jifai ne da motoci masu alfarma suna ta rubewa, manya-manyan hoteloli, manya-manyan gidaje da sauransu. Bayan ta tafi, aka kawo director operational lokacin, yanzu DIG Ibrahim Lamorde. Ba na manta majalisa sai ta yi wannan abun cewa Lamurde ake tare da cewa wai ya masa ci naira triliyan miliyan sau miliyan. Aka ta wannan yamadi din, duk majalisa ana ta abu. Bayan Lamurde ya tafi, aka kawo Magu. To shi ma Magu ga abin da ya faru. Matsalar ɗaya ce har yanzu in ka duba tun daga lokacin da aka fara da abin ya ta'azzara zamanin lokacin da Ibrahim Lamurde yana shugabanta wannan hukumar, za ka ga akwai su manya-manyan hukumomin gwamnati waɗanda ya kamata suke da masaniyan wannan hukumar, za ga suna ba da alƙaluma a lokuta da yawa mabambanta. Ba na manta an taɓa tambayan Ibrahim Lamurde nawa hukumar EFCC ta ƙwato daga hannun jama'a, sai faɗi wasu alƙalaman da aka kira a doke lokacin, ba manta yana ministan shari'a, shi ma ya zo ya ba da wasu alƙaluma mabambanta. Ministan kuɗi in ta ba da alƙaluma mabambanta, Akanta Janar na ƙasa ya ba da alƙaluma mabambanta. Har yanzu a haka ake. Za ka ji shi EFCC ya ce kaza ne. In aka je ministan shari'a, wanda shi ke lura da wannan hukuma, zai ba da wani Alƙaluma daban. Idan aka je inda ake tara kuɗin, Babban Bankin Najeriya, shi ma gwamnan zai bada wani alƙaluma daban. Shi kuma ne ajiye takardun kuɗin, babban akanta janar na ƙasa, shi ma zai bada wasu alƙaluma daban. Su kuma 'yan majalisa, kamar yadda na faɗi, kawai an wannan abin ne ba abin da haifar, kawai ana hana kawai dai za a ɓata mashi lokaci ne.
To amma magana abin da ya shafi dukiyoyin da aka riga aka karɓo ɗin, waɗanda 'yan Najeriya da yawa ma suna cewa ai ya kamata zuwa yanzu a ce an yi bayani, wato al'ummar ƙasa, amma bayyanawa ne a jaridu ko kuma a nuna mutane su gani kuru-kuru ga abubuwan da aka anso, ga kuma abubuwan da ake shirin yi da su. Wani ki na ga har Sarkin Musulmi ma Abubakar Sa'ad na uku ma ya yi kira ga ita kanta gwamnatin tarayya da ta fito da dukiyoyin da aka ce a riga an karɓo don al'umma su gani da idan su, kuma a san da gasken ne ga abubuwan da aka anso kuma ga abubuwan da ake shirin yi da su. Ba a ganin cewa lokaci bai yi ba kuwa da ya kamata a ce duk wannan dukiyoyin da ake ta magana cewa an karɓo din a fito da su a nuna ma duniya ta gani kuma a san me za a yi da su?
Malam Aminu, kuɗin nan fa idan aka karɓo su, ba wai ana ajiye su a bankin tarayya ba ne a wani ajiye, a'a, gwamnati na amfani da su ne wurin tafiyar da hukuma. Gaskiyar lamari
Wato ba wai ajiye su ake sai kila ko sai an gama shari'a da sauransu ba.
Mu ka tuna fa mun kasafin kuɗi. Kasafin kuɗi nan muna nema za mu je mu ciyo bashin wajen tiriliyan 2, sannan muna da kuɗaɗen da aka kwato. Ai ajiye shi kawai takardu ne na bayanai. Shi mai alfarma Sarkin Musulmi, ma fahimta ta kawai yanzu ba maka misali, shi yasa ƙasashen waje idan kana magana abin da ake ce ma transparency na wurin yadda aka tafiyar da kuɗaɗen nan, kuɗaɗen da ake dawo da su daga ƙasashen waje, kuɗaɗen da Abacha ya sata, kuɗaɗen da gwamnonin jihohi kamar su Ibori na Delta, Dariye na Plateau da kuma Alamieyeseigha na Bayelsa, wanda suka saci kuɗi suka wannan, da kuma na zamanin Abacha misali. Ai kaga tun zamanin Obasanjo ake dawo da kuɗaɗen nan. To sai abin da Turawa suka aka yi da shi shine kuɗaɗen nan kuɗaɗen sata ne, shugabanni ne suka sata suka je suka ɓoye su a Suwisa da ina da ina. Ana dawo da su, idan aka dawo da su sai a ƙara sacewa. Idan da aka misali ɗaya, kuɗin Ibori da aka dawo da shi da kuɗin da Amurka ta dawo da shi, kasan sai da aka sa mana ƙa'idodi.
Aka yadda za ta
Aka ce to idan aka dawo da kuɗin nan fa, Malam Aminu, a'a, ba za a kai CBN ba ne a je a sake dumbuza, a'a, za ka kawo mana manya-manyan ayyuka ne Da ake so a yi da su, kuma za mu tabbata cewa kuɗin kwangilan da aka ɗauka, za mu sa ido mu ga kuɗaɗen nan an kai sauran ayyukan nan.
da ake so a yi da su.
Shawara ta, ita wannan gwamnatin ta kwanaki ta fito da wani abu wanda zai yi maganin matsalar nan. Malami ya taɓa ba da takardar manema labarai cewa gwamnatin Buhari za ta tura executive bill to the National Assembly. Ya suna executive? Don a ƙirƙiro hukuma wanda za ta ringa lura, za ta aje kuɗin da kuma alƙaluman da kuma duk takardun kuɗaɗen da aka kwato na almundahana daga hannun jami'an gwamnati ne, 'yan kasuwa ne da sauransu. Kamar yadda aka yi AMCON lokacin da tattalin arziki na banki ya ruguje. Kasan lokacin aka kawo AMCON saboda tattara duk mutanen da suka karɓi bashi suka ƙi dawowa da su, abin ya mai NDIC yawa. AMCON ita specifically an ƙirƙire ta ne kawai idan Malam Muda misali ya ciyo bashin miliyan 100, ya ba da kadarin shi da ke Maitama cewa zai ba da, ya kasa biyan kuɗin nan, ya zama bad debt. To ita AMCON za ta je ta karɓi wannan gidan ne, ita za ta yi managing shi. Yanzu abin da shi Malami kwanaki ya ba da shi ne, kuma duk da ba wai ina ce ba wai ina son a ringa idan aka samu matsala sai an kafa hukuma mai zaman kanta don magance matsalan ba ne. To amma irin wannan yanayi ya kama wannan hukumar tana da alfanu. Hukuma ce da za a kirkiro ta, National Recovered Loot Agency ne. Karka tuna banda EFCC, shi minista, shi ICPC ita ma kasan tana kwato kuɗaɗen almudahanan nan. Shi shugaban ICPC ya ce sun kwato naira biliyan 7 da nawa ne, sun da naira biliyan 5.5 ga asusun gwamnatin tarayya. Yanzu sauran balance din yana asusun ita hukumar ICPC ɗin. 'Yan sanda ma suna fa recovery, DSS suna recovery, duk waɗannan mutane suna recovery. To idan yanzu misali aka kafa wannan hukumar, idan EFCC ta yi recovery, ba wai za ta ajiye ba ne, a'a, za ta kawo ne, ta zo da takarda an shigar, na kawo kaza. Ita wannan hukumar aikin ta kawai shine Ta ringa lura da duk kuɗin da aka ƙwato, da 'yan sanda ne suka ƙwato, da DSS ne suka ƙwato, da NIA ne suka ƙwato, da immigration ne suka ƙwato, da EFCC ne suka ƙwato, da ICPC ne, so that idan aka je da yau ɗin nan, idan da a ce akwai wannan hukumar, shugaban hukumar zai je ce maka, sanata wani ko kuma honorable wani, a zancen nan da nake maka magana, Najeriya ta ƙwato tiriliyan kaza daga lokaci zuwa kaza zuwa lokaci kaza, shi ke hannunmu. Kuma a cikin waɗannan misali tiriliyan 10, za a ce maka tiriliyan 3 hukumar EFCC ne ta ƙwato shi, tiriliyan 4 za a ce maka hukumar ICPC ce, tiriliyan 1 za a ce maka hukumar 'yan sanda ne, tiriliyan rabi, miliyan 500 misali, za a iya ce maka hukumar leƙen asiri ta DSS ne ta ƙwato. So da an centralizing ɗin abin, kuma zai rage almundahana. Ka tuna lokacin da aka zaɓi shi shugaban EFCC na yanzu.
Shi Abubakar Bawa.
Abubakar Bawa, Abdulrashid Bawa ko? Ai akwai ma zarge-zargen cewa lokacin da yake Fatakwal, wai shi ma ya yi abin da bai kamata ba da wasu abubuwa da ya karɓo.
Abdulrashid Bawa. Wanda ke daga baya dai wannan an kusan an kan wannan zargi.
An Kasan duk mutane. Sannan kuma da gidajen da ake karɓa, yanzu akwai gidajen da sun fi shekara 15 suna nan an rufe su, gidaje ne na alfarma. Ita wannan hukumar da tana nan yanzu misali, za ta iya sa haya ta dinga karɓan kuɗin haya.
Wai wani tsari za a
Ko a yi wani tsari, amma ba a bar shi ya lalace ba. Ka je wurin National Mosque gani, je ga motoci masu alfarma an bar ruwa na dukan su, ciyawa duk ya fito daga cikin su.
To ina ganin Nuruddin, bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi kuma badakal ta ƙara tasowa ne a ƙasar Mali, wanda yake bayan juyin kusan juyin mulkin da ita wato su soji suka ƙara yi, su kusan ce shi shugaban rikon kwarya na yanzu ma tattauna da suka yi da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, sun san da cewa sun yi murabus da kan mukaminsu. To amma da farko kana ganin me wannan yake nunawa bayan an yi juyin mulki a cikin wannan shekara, kuma wannan kwamiti an sasanta da sojoji cewa an ba su tsawon watanni 18 ne za su yi sannan su mai da mulki ga hannun farar hula? Sai ga kuma sojojin da suka yi wannan juyin mulki, shi Kanar Kasim Goita, sun zo sun ƙara kuma kifar da wannan gwamnati. Me wannan kenan ke nunawa ke?
To abin da ya faru a Mali, ni tun da aka ce shi shugaban riƙon ƙwaryen nan ya yi ma majalisar ministocinsa garan bawul, na ce akwai matsala. Kuma a hakan ya tabbata ne da na duba sunayen, na ga ya cire janarori guda biyu. Ka fitina tun da suka cire shi Goita ya ku aka cire Kaita ɗin nan, shugaba Kaita.
Buka.
Bubakar Kaita, aka kawo shi wannan ɗin, ya sojojin sun tada ba, amma suka ce ok, shi Kaitan ya zo, problem ɗin da ya samu matsaloli ne da yawa. Ka tuna ƙasar Mali very strategic, kamar Chadi ce a Sahel ɗin nan. Akwai 'yan Azawad masu neman su balle, akwai 'yan ta'adda, akwai 'yan Alka'ida da sauransu. To da suka zo, shi Kaitan da ya zo sai kasa wannan ɗin, sojoji suka gaji da shi, mutane aka yi ta zanga-zanga. In ka tuna, Bubakar Kaita dai dole sojoji suka zo sai karɓa, har mutane suka fita titi suna murna. Sai suka kafa, sojojin suka koma bariki, suka ce ok, to yanzu aka kafa gwamnati, aka kawo shi wannan sabon shugaban da mataimakin shi. To kai da kake da wata 18 ka tabbatar da cewa an yi zaɓe, ka miƙa ma sabon shugaba, me ya naka na ma majalisar ministocin ka garan bawul, kuma ka cire janarori guda biyu?
To amma wannan abin da ya kana ganin har sun yi kusan ce laifin, ko kuma a ce sun yi kuskuren da ya kamata a ƙare musu juyin mulki kenan?
Ni ba ina cewa juyin mulkin daidai ba ne. Ka gane, yanzu misali ka ɗauki Muhammad ne Debi na wannan, an kaba mai Transition Military Council misali, sai kawai ya tashi wani sai ce ya ci korowa ne, ya korowa ne. Ka san bai nema zaman lafiya ba, abu ne na ɗan lokaci, kuma dole ne kana buƙatar kuskure babbai. Sojoji suka tura zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Abubakar Kaita, ka tuna, suka kawo shi cewa yi zaɓe. So abinda sojojin na suna da ƙarfi har yanzu a Mali, so lallaɓawa ya kamata yi, ka haɗa kowa da wannan dai a lallaɓa har a bari a yi zaɓen nan, mulki ya dawo hannun farar hula. Amma abin da suka yi a gaskiya ba daidai ba ne. Shi Goita, baka ji abin da ya dawo ba, cewa yi ai shi an yi canje-canje waɗanda kuma sun saba tsarin da aka kafa ita wannan gwamnatin ruwan ƙwarya ba tare da an sanar da sojoji ba. Abin da nake cewa kawai shine dole ne hukumar ECOWAS Da kuma hukumar AU ta yi taka tsantsan, saboda kaga yanzu fa muna da ƙasashe guda biyu, muna da Mali, muna da Chadi. Ƙasashe ne da are very strategic na zaman lafiyan wannan yankin na Sahel. Yanki ne na Sahel, ga 'yan tsagera masu so su balle, ga kuma 'yan ta'adda, 'yan isu wannan waɗanda ISIS da Alƙa'ida ke koya ba suna wani abu. So dole ne waɗannan shugabannin ƙasashen a tabbata wanda za a ba haƙuri ne a ba shi haƙuri, wanda za a tura shi da ƙarfi ne a tura shi da ƙarfi, har mulki ya dawo wurin hannun farar hula. Saboda abin da yake faruwa a Mali fa, ɗan Chadi su ma suna kallo, kada ya sake faruwa a Chadi. Kawai yanzu da whole thing, kawai yanzu ita hukumar ECOWAS, to kaga yanzu shi Keita an sa ya ritaya, an sa ya yi murabus, shi ma prime minister shi ya yi murabus. Dole ne a kawo ka'idoji da kowa zai bi ka'idan kenan. Shi babban kuskure ne shi wannan shugaban riko da aka sa, ka zo ka fara canje-canje, manya-manyan canje-canje da ya shafi sojojin da suka tumbuke hukumar zababbiyar gwamnati ba tare da ka shawarce su ba.
Wato kun san dai kamar ana sa mulkin babu su ne a sa gefe.
To ka gani.
Sa ba
To kawai dai yanzu abin da yake wannan ne mu matsalar shine idan ƙasashen nan yaƙin basasa ya ƙara barkewa, Najeriya, we are not safe. Ka dai duba abin da Idris zai biya mana. Ga Libya, tangon shugaban Libya ya zo nan, ko da shi ma dai shugaba ne na wani ɓangare. Wanda suka zo suka yi kuɗin nan a Chadi daga Libya aka wannan nasu. Tun da Gaddafi ya faɗi, wasu ƙasashen Afirka suka yi kuskuren yadda da waɗanda suka zo suka tumbuke shi nan. Duk lalacewar shugaba na farar hula, Gwanda a bar shi ya gama wannan ɗin shi da a zo da a tumbuke shi ba bisa tsari ba.
Wanda abu shi. To Allah ya sauke.
Amin da
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin sharhin jaridun na wannan rana, saboda hali irin na lokacin. A madadin shi bakon namu ne, wato Nuruddin M Abdallah, wannan ga muku ne edita na jaridar 21st Century Chronicle. To Nuruddin, muna godiya da wannan lokaci da aka Yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren Idon Mikiya kashi na biyu, inda a can ma za mu haɗa ku da wasu 'yan jaridan don su mana ƙarin haske akan wasu muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya.
Alhali muke godiya.
Da haka nake cewa kasance tare da Umar Faruk Musa, Idon Mikiya kashi na biyu.